Abubuwa guda uku wanda ke faruwa a daren farko wanda babu wanda za ya gaya maka. Sanin kowa ne dukkan wani matashi ko kuma matashiya abin da take buri shine wannan daren na farko. To sani ka san da cewa akwai abubuwa uku wanda suke faruwa a wannan daren farkon kuma babu wanda zai gaya maka. Da yanda ake gudanar, yau za mu faɗi yanda ake gudanar da wannan daren farkon da kuma abubuwa guda ukun da ke faruwa a cikin wannan daren farkon. Ka sauke duk wani abubuwan da kake kalla a cikin fina-finai da ake kwaikwayon yanda ake daren farko da yanda ake komai da komai na mu'amalar aure. So wannan ka sauke su a gefe, ka saurari waɗannan abubuwa guda uku wanda za mu faɗa maka. Da farko dai daren farko yakan farawa ne tun lokacin da aka je aka ɗaura aure, aka taru, aka tara ɗimbin mutane, aka sa ga shaidu suka shaida, aka ba da sadaki, aka ɗaura aure. Daga nan ne za a ɗauko amarya cikin lulluɓi da lalluna da waye da ƙayatattun kayan ado a jikinta, za a ɗauko ta a kawo ta ɗakin mijinta. Daga bisani kuma abokanan ango su je su wa ango siyayya da kaza dai da sauran abubuwan da na ɗan taɓawa da dai sauran abubuwan da al'ada ya tanada za a sissiya sai a kawo masa. Daga nan sai a ɗauko ango a raka shi zuwa wajen amaryar shi da take tsakiyar gado take jiransa. Bayan an zo an yi nasihohi da wanda addinin Musulunci da kuma addinin Musulunci ya tanada da kuma nasihohi da ya danganci zaman aure. So daga nan ne kuma abokanan za su fita, sai angon ya zo ya raka su zuwa bakin ƙofa. Bayan da ango ya raka su sai su yi bankwana, ango ya mai da ƙofa ya rufe. So daga nan ne fa daren farkon yake farawa. To bayan nan ango zai koma, bayan ango ya koma kan gado, ya koma wurin amaryar shi da ke zaune a saman gado. So daga nan ne sai abu na farko da za ka fara yi shine ka fi ni sanin yadda matarka take ko kuma in ce amaryarka. Ka fi ni yadda za ta yi dai abin da ake buƙata a nan gurin, ka sa ta ta yi magana, kuma ka sa ta ta yi magana, kuma ka sa ta nishaɗi da farin ciki. Ka fi ni sanin yadda amaryarka yake, ka fi ni sanin hanyoyin da za ka bi ka sa ta ta yi magana. To abin da ake buƙata shine kawai ka sa ta ta yi magana saboda ku samu ku ci kazan nan cikin hankali, a cikin kwanciyar hankali. Daga nan kuma so ka tanadi tsaftataccen kofin ka wanda ka yarda da shi. Daga nan sai ka bata madaran nan da sai sauran waye ɗin nan ka bata ta kora da shi. Daga nan dai ku ci abinku cikin farin ciki da annashuwa da nishaɗi, ku ci abinku cikin wannan farin cikin. Abu na biyu shine ka danne zumuɗinka, amma farin cikinka da annashuwanka ka bar su. Daga nan kuma sai ka jagorance ta inda za ku je ku yi alwala tare. Idan ta ce kuma ba za ku tafi tare ba ma ka rabu da ita, kar ka matsa mata, ka je ka yi alwalanka. Daga nan ka umarce ta daga bisani ta je ta iyo alwalanta ita ma. Sai ka zo ka gabatar muku da sallah raka'a biyu. Bayan kun gama sai ku yi tarin addu'o'i ku gode wa Allah. Daga bisani kuma sai ka dafa kanta, ka yi addu'o'in da malamai da iyaye wanda suka koya maka. Na san ba za a rasa ga koya maka ba wayannan addu'o'in da za ka yi. So iyaye da malamai wanda addu'o'in da suka koya maka sai ka dafa kanta ka yi. Ita ma sai ka ɗauko hannunta sai ka dafa a kanka. Idan bata iya addu'o'in ba za ka iya karantawa kai. Sannan sai ka yi addu'o'i masu tarin yawa saboda rayuwa ne za a yi na har abada. Ba a san iyakacin lokacin da rayuwar za ya ƙare ba. Abu na uku, jima'i baya faruwa a daren farko. Ba na ce haramun ba ne ko kuma a'a haramun ne a cikin Musulunci. A'a, kuma an yi jima'in haram ne ko kuma a'a, babu komai a cikinsa. Amma bisa ga shawara idan kana buƙata kada ka yi jima'i a wannan daren farko. Saboda a wannan daren farkon ita yarinyar dama already tana ɗarɗar, kuma ƙawayenta sun zo sun faffaɗa mata ga abubuwan da yake faruwa a daren farko da waye da waye. So a wannan lokacin za ka iya samun ta tana cikin tsoro da fargaba ne. Amma idan ka bari kuma ya danganta da yanayin amaryarka ne. Wasu amaren suna da zumuɗi sosai, wasu amaren kuma masu kunya ne, wasu amaren kuma tsoro ne suke ji. Ya danganta daga yanayin matarka, za ka iya karantar ta. Kaga kenan idan matarka tana ga irin masu jin tsoro ne sosai, so gaskiya za ka iya ɗan barinta saboda haɗin da aka mata a gida ma na matsi da dai sauran abubuwa na gyaran jiki bai gama bin jikinta ba. Amma ga washe garin ranar daren ku na farko ya gama bin jikinta.
So kuma ga gajiyan biki, saboda dai farin ciki da waye ma, in ba ka jin gajiyan, to gaskiya akwai gajiya. Ku bari a wannan ranar ku huta, sai da washe gari ku ɗora a inda kuke bayan nan. Amma hakan ba zai hana ka rungumo ta jikinta ba, kana mata firarraki dai, don saboda ku saba sosai a wannan daren farkon har bacci mai daɗi ya zo ya ɗauke ku. So wa'annan su ne abubuwa guda ukun da ke faruwa a daren farko. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo namu, ka danna mana alamar like, sannan ka danna mana alamar share, sai ka share nahi saboda sauran 'yan uwa su samu su amfana. Mun gode, mun gode sosai da sosai.